Nake samun kuzari, shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe.
Ji mana.
Ne?
Me yake faruwa?
Jikina ne ya yi weak da yawa, ina saurin gajiya.
Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Rizoli Cafe.
Ah, Baba Dan Audu. Ba ƙoshi ba ne kake kwashe wa yara abinci?
Ai ka san abincin ne naku na gidan masu kuɗi, ɗanɗanon ba dama.
A babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai.
Ɗan kaɗi, wannan wani irin sinadarin girki ne haka?
Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta.
Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba.
Dahir Kori ma fi mishkila.
Dahir Kori.
Dahir Kori.
Dahir Kori
shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shine sirrin girki a gidana.
Dahir Kori ma fi mishkila. Saye zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori, nemi naki a yau. Ana samun shi a kantina da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori.
Ni ɗan kasuwar sayar da kayayyakin amfanin waya ne lamba ɗaya a yankina. Shi yasa duk lokacin da na taho sarin kaya, a kayayyakin Towa Power kaɗai nake gama sari na.
Kwarai da gaske, da kayan Towa Power kaɗai nika iya samun abokanan kasuwanci na farin ciki.
Ai ni tuni na daina amfani da wani abu idan ba na Towa Power ba. Saboda kafin na fara amfani da Towa Power a kwana 3 sai in ci caja guda 5, amma yanzu ka ganta shekara 5 kenan. Ba dai in sai caja ba.
Kwarai da gaske, muna samar muku da kayayyakin Towa Power ta hanyar kwarewa daga ingantacciyar masarrafar da ke ƙasar China.
Bayan ratsa jihohi da kayayyakinmu na Towa Power suka yi a nan gida Najeriya, wanda muke da babban ofis ɗinmu number 123456 a Wunti Market da ke garin Bauchi.
Mun samu nasarar sake buɗe muku katafaren shagonmu a wannan babbar kasuwar Civic Ultra Modern Market Kano, shop number 19.
Sannan muna da shagon lamba 3 Boro House Bata wanda ke birnin Kano ga masu tsarin nau'in ko irin kaya na amfanin waya. Tun daga Nijar Republic, Maradi, Yamai, Agadas da Magaran, har da ma nan gida Najeriya. Kai tsaye za ku iya kira mu da wannan lambobin kamar haka.
Kayan Towa Power
su ne kaya mafi inganci.
Daga kamfanin Ramaniya Communication.
A yi kasuwanci cikin aminci.
Labarina. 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 Labarina.
Labarina, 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 oh Labarina,
Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina,
Labarina.
Na faɗa shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka. Yayye ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka.
Waye da bakar dama?
Na ce maka ban san shi ba.
Waye da bakar dama?
Ban san shi ba.
Baki san shi ba? Gashi yana faɗa yana cewa yours always, sai da cewar ma ya daɗe ba ma yanzu ya fara miki irin wannan abun ba.
Eh, amma an taɓa turo da saƙo, amma shi nake so da ma in faɗa maka.
This is not the first time da ya fara turo miki irin wannan, amma baki taɓa sanar da ni ba.
A'a.
Saboda ba ki da hankali. Eh?
Sumayya, gashi nan, gashi nan, ki gaya mishi gaskiya. Na faɗa masa ya ƙi yadda da abin da nake faɗi.
Wani ɗan iska ne da bakar dama? Waye da bakar dama?
Kaga dan Allah dakata. Tun jiya muke neman mu gano waye wannan ɗin nan. Amma mun kasa sanin ko waye. Wai baki masa bayani ba ne?
Umma, na zo zan mishi bayanin akan abin da ya faru jiya, sai kuma ga wani saƙon ya ƙara zuwa.
Ƙarya kike yi, munafunta ta kike yi. Me yasa ba za ki gaya mun ba? Sumayya, kina jina? Ya haƙuri. Yanzu ga mun me yake faruwa.
Sanadin Labarina.
Lauyan ya kira ni kuma ya gaya min cewa ya yi duk mai yiwuwa, kuma alhamdulillah an yi nasara. Saboda haka gobe ma za a ci gaba da sauraron ƙarar ku a can ba da kai da wannan yara da aka kama ku guda biyu.
Sada da Kambar kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ai ranka ɗaya, wa'annan yara ai da an basu su ba su da matsala da rumfa, ba su da matsala da shashirgi, tare masu ke.
Ai ba zai yi ba. Kai da kai sa'a ma ba kai aka samu da kidnapping ɗin ba, harka ce ta blackmailing. Ai bayan da za a yi kai mu ba da kes ɗinka a fitar da kai su ma bursu a gidan, dole za a zarge mu. Ai kes ɗin abu ɗaya ne ai.
Haka ne.
Sannan kuma an samu wanda zai yi belinka, amma da sharaɗin duk lokacin da kotu ta neme ka za ka je.
Ranka dai, To ai tsuguni tashi bata ƙare ba kenan.
Kai kuya za ka ce haka? Ayin ka ga an sake samun wata matsala, to ka yi wasa da zuwa kotu ko kuma ka sake aikata wani laifin kamar yadda ka yi a baya.
Ni fa ka gan nan ba na sata, ba na maita. Amma kuma ka san dai ba zan rasa 'yan dabarbaru ba da su nake samu nake dan samun abin da nake motsawa da shi.
Idan har samun rayu da ni da kai a inuwa ɗaya a matsayina ta matarka, sannan kana min kallon munafuka maƙaryaciya akan lamarin da ya shige maka duhu. Ina tunanin babu wanda zai iya kare ni a lokacin da ake zargina. Aliyu, ko ka yadda, ko ka yadda, wallahi ban sarrafa gaddama ba.
Ki tura min lambar da yake tura miki text da ita. Kuma sai an jima.
A jikin kowa da akwai shi, sannan baya tsufa, baya jin rashi, baya neman ƙofa. In zai shiga baka tare shi, dan ba shi da wata siffa, idanu ba su ganin shi, balle kai mai ihsani.
Ni kullum al'amarin Aliyu ƙara bani tsoro yake yi.
To, ni zan koma.
Dakata Baba ɗan Audu. Akwai magana da nake so mi da kai. Ka tabbatar ka goge wannan bidiyon. Domin in baka goge wannan bidiyon ba, zai haifar mana da abin da ba shi kenan ba. Muddin baka goge wannan bidiyon ba ko?
To barazana kenan dai ake mun ko? Ni fa ka gani ba irin barazana da ban gani fa a rayuwata.
Barazana kuma? Kai har ka isa mu ma barazana? A wannan gidan ba irin mutanen da bamu gani ba, domin mu jami'an tsaro ne. Haka muka ringa juya su tamkar waina cikin tanda.
To, shikenan. Waranta ne ma dukkan mu ai masu kashi ne a jiki. Kaga kenan ba karibin da mu idan na riga na fita. Yawwa, yaya maganar garatuti?
Gratuity?
Eh, ai na ga tafiya ce ta dindindin. Ni fa daga wannan in aka sallame ni gaba ɗaya shi kenan mun rabu da ku. Ai ya kamata a ce ni ma an ba ni ɗan fansho da garatuti sai ku ci gaba da harkokinku.
Amma gratuity sai ka ce wani wanda ya aikin gwamnati ya gama shekarunsa ya ritaya za ka ce a baka gratuity?
A'a. Za a mai da hannun agogo baya kenan.
Me kake nufi?
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi Kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai, muna kusa da Al'izza, daidai Rome Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai a nan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Kwarai kuwa, muna da caja Max, muna da Airpiece Max, muna da Power Bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja ɓangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina.
Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Katu Square, Niger Street a Kanon mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mana. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kire ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka insha Allah wanda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malamin hanna ji wani abu ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Allah ya taimake ka, kamar dai yadda aka tsara.
Na'am.
Wannan shine zai kula da ɓangaren dawakai.
To.
Da duk abin da za su ci da sauransu dai abin da ya shafi dawakai.
Shi kuma wannan dabbobi da awaki da sauransu.
To.
Shi kuma wannan shine zai kula da duk ruwa da abinci da za ana kawowa da amalanken shanu dai gabaki ɗaya. So kowannensu a ciki ya rubuto mana abin da yake da buƙata na ɓangaren sa da ma abin da za ana biyan sa kowanne duk wata.
To, masha Allah.
Duk mun shigar kamar yadda dai aka tsara.
To ba matsala.
Salamu alaikum.
Barka da zuwa Inna Mairamu.
Barka ka dai. Barka ka dai.
Sannu inna.
Bismillahi Allah.
To fa. Ina yau ke ce da kanki a fada? To da Allah ku dan ba mu guri za mu tattauna da kakarmu ko?
To. Bismillahi Allah, bari in ƙara ɗan matsowa.
Sannu inna.
Barka da yamma.
Sannu inna.
Muna lafiya?
Lafiya ƙalau inna.
Ya kuke?
Alhamdulillah inna.
Madalla.
Inna, yau ke ce har fada kenan. Ai da kin bari kin tura sai mu zo har gida mu same ki.
Ai babu komai, ai sarauta ta girma tsufa. Ta girma tsufa.
To dama yanzu muke magana da mutane na akan za mu je har gida mu same ki akan batun tafiya.
Allah sarki, ai ita take tafa da nema maganar tafiyar ce take kawo ni.
To Allah dai sa lafiya.
Eh to, akwai matsala. Matsala kuwa ita ce an yi wa Sumayya baiko.
An yi wa Sumayya baiko?
Shi ne Maimuna aka haɗa ta haɗa ta sa a haɗa ni da ita a waya. Shi ne take gaya mun cewa an yi wa wannan yarinya baiko. Kai, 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 kai.
An yi wa Sumayya baiko da wani?
Ƙwarai ko haka suka ce. Da ce ina da iko in na Mairamu. Kuma da a ce zan shiga zuciyar Sumayya ko ina da yadda zan yi da ita, in shiga zuciyarta, in sa ta son ka, a ce ba wanda zai aure ta, kai ne mijinta. Allah ya taimake ka ba don komai ba, saboda a ce ma jikata 'ya'yan jikokina nan gaba su za su riƙe sarautar garin nan. Ai abin alhabari na ne a gurin nan. To ina kai co, kai co, kai co.
Inna Mairamu, ina son Sumayya sosai.
Wannan haka ike.
Ina son Sumayya har cikin zuciyata.
Haka ike wannan ranka daɗe, na sani.
Domin kuwa son da nake mata ne yana daga cikin dalilin da ya sa har yanzu ban yi aure ba.
Allahu akbar, wannan haka ne.
Amma dai babu komai Inna Mairamu. Allah ya fi mu sanin komai.
Wannan haka ike. Haka ike.
So, Ummi, in ɗan tambaye ki mana da Allah.
Ina jin ka.
Tun da kuke da Yaya Lukman, ya taɓa miki irin wannan kyautar?
Gaskiya ba zan iya tuna ranar da zan ce yayi Lukman ya mun wata kyauta ta musamman ba.
Okay. That's good. Allah ya bar zumunci.
Haidar.
Yes.
Na ga kamar mood ɗinka ya canja ba kamar yadda ka shigo cikin nan ba.
Ah, Ummi.
Na.
Allah idan ba za ki damu ba ko? Ina son idan kika shiga, ki masa Abba magana. Ina son in kin amince a bani dama in turo magabata na saboda a zo a yi maganar baikonmu da ke. Saboda nake ga ai mun riga mun fahimci junanmu, ba amfanin ɓata lokaci.
Amma me yake baka tsoro?
Ko ba abin da yake ban tsoro, nake ga is high time da ya kamata mu shiga daga ciki, ko in ce mu shiga next level, saboda ba daidai ba ne mu ci gaba da soyayyar waje.
Kar ka damu. Insha Allah na shiga zan faɗa musu.
To, bari ƙoƙarin mu wuce gida ko?
Ga list ɗin kuna na court order.
Masha Allah.
Saboda haka ka tafi record, ka yi clearance, sai ka tafi abunka.
To.
Amma fa hakan ba yana nufin komai ya ƙare ba ne. A kowane irin lokaci kotu za ta iya neman ka don jin wani ba'asi na wasu abubuwa.
To mafi mishkila. Na fa gode.
Yawwa, ka iya tafiya.
Na gode. Masha Allah. Sannan ku da ƙoƙari. Na ce to sai dai ban ji kayi batun garatuti da ne maka magana ba ne.
Malam, da Allah ka fita, in ka je bakin hanya ko wanda zai zo ta baya zai ɗauke ka a mota, zai baka 500,000, ka je za ku gama da shi.
500,000 dai? Haba, haba in charge. Me aka yi 500,000?
Da Allah ka je, ina aiki ne, 500,000 ka je.
To ranka dai ina laifin miliyan 1 ko miliyan 2? Eh, amma in ka to in shiga gari da 500,000 me za su yi mu? Haba, haba.
Dan Audu, fita min a ofis, da Allah ka tafi.
In charge kar mi irin wannan rabuwa da kai. Ba a san inda za ka ni so nake mu kulla zumunci ko bayan nan in ka fito taran sai mu wata wani zumuncin. Ko ba haka ba ne? Ku san ka sa a ƙara mun ko da 500,000 ne zama miliyan 1, duwa Allah duwa annabi. Eh?
Ina ganin kamar akwai buƙatan bari mu kira Rumfasha shirgin Allah da shi na ganin yama bayani za ka fi fahimtar bayaninsa.
Ah, ah, ah.
Ina ga ka fi.
Ma fi mishkila, Allah ya amfana ba dai 500,000 ba, Allah ya amfana in Allah ya sai mu yi musu albarka sai su fi abin nan. Ina shi dan uwanka zan iya zuwa in sallama da shi?
Ka je in ka fita ko haɗu da shi yana nan ta baya.
Yawwa to masha Allah, masha ba mu gaisa ba bi masa ba masha Allah. Ya ku masha Allah. Na gode, na gode. Yawwa.
Ka, ka.
Mu gama wannan aikin mu zo. A au. Kai wariya ma za ka yi? To ka sani dan Audu. Wallahi in na fito duk inda kake a ƙasar nan sai na nemo ka.
Gaskiya ne. Ni za ka yi wa barazanar rumfa? Ai ka sani. Idan ka isa in ka fito ka neme ni mu sake cakushewa.
Okay. Ka ce me?
Kai zo mu je, zo mu je.
Ka ce mai matsoracin makaryacin banza.
Zo mu je, zo mu je kai. Gaba a gidan nan, gaba a waje.
Za mu haɗu da kai ne wallahi. Amma ya laɓe an munafunce mu ba da za a sallami wannan daga gidan nan wallahi. Haba da Allah. Wallahi sai ka gane kuranka wallahi. Za mu fita wallahi. Ku zo mu je ku rabu da shi. Mu je mu je mu je mu je.
Tsaya, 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 tsaya Umma. Umma, kar ki shafa tukuna. Ina da buƙata. Umma, ina da buƙatar addu'anki.
Haidar, ai idan ka ga ina addu'a taku ce, sai dai in ni ma zan manta kaina.
Umma, akwai matsala.
Bawan Allah, wata matsala ce? Ai duk matsalar da ta tunkari bawan Allah irinka mai biyayya iyaye, wallahi ta san bata samu gurin zama ba, da kanta za ta fice.
Umma, wannan ɗan uwan ummin da na baki labari kwanakin baya.
Eh.
Bisa alamu gaba ɗaya hankalinsa ya karkata kan Ummi. Umma, so yake ya raba mu, so yake ya ƙwace mu Ummi.
Bai isa ba, Ummi taka ce, na riga na kewaye ta da addu'a, ko bai isa ya rushe wannan katangar da na kewaye ta da ita ba don ya raba ku. Kwana da yini ina maka addu'a. Idan ka ga Ummi bata zama matarka ba, to aurenta bai zama alheri a gare ka ba.
Masha Allah, Umma, a duk lokacin da na ji kamar ba zan iya ba, ko na ji ba zan samu ba, ko na ji ba zan kai ba, idan na zo wajenki sai in ji ƙarfin gwiwa, sai in ga na ma samu, kuma zan iya, kuma na kai har ma na wuce wurin da ake tunani.
Insha Allahu.
Alhamdulillah, na samu ƙarfin gwiwa Umma. Kin tuna wani lokaci kamar lokacin da muke neman aiki da na zo na ce miki mun apply mu mutum 100 kuma kwata-kwata mutum 5 suke so su ɗauka?
Haka ne.
Kin tuna me kika gaya min?
Na ce maka ko mutum ɗaya ne, kai ne. Kuma haka Ummi, insha Allahu kai ne mijinta.
To amin ya.
Amin.
Kai ne Dawudu?
Wannan ko ita ce sayyarar da aka turo.
Eh, kai ne Dawudu?
Ni ne.
To, bismillah, shigo.
To. Alhamdulillah. Kai, ka fi faɗa wa in charge. Kar a sake a kai ni maɓoya. Don wallahi muddin aka kai ni maɓoya komai zai iya faruwa. Saboda akwai wanda na faɗawa ina jin ƙyas ya saki bidiyon nan.
Wane bidiyo kuma?
Mamma, mafi mishkila.
To, ni dai ga sako da uga ya ce in ka maka.
Masha Allah. Mafi mishkila.
Alhamdulillah. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin ni'imar da ka yi mana da kuma nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da taimakon maganin gargajiya akan larurorin al'umma. Albishir ga al'ummar duniya baki ɗaya. Cibiyar Alhikima ta ware wani gidauniya ta musamman domin ba wa al'umma masu ƙananan ƙarfi taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani a duk inda kake a faɗin duniya. Alhikima ta fitar da wannan tsari ne akan dandalinta na YouTube channel mai suna Alhikima TV. Mun ɗora sanarwarmu akan wannan shafin, kuma muna sanar da al'umma ga masu buƙatar neman tallafi ko taimako na kuɗi ko na abinci ko kuma na magani wanda suke so a taimaka musu kyauta fi sabilillahi, za su je dandalinmu mai suna Alhikima TV, za su ga sanarwar da muka ɗaura. Idan suka ɗauki wannan sanarwar, za su ga yadda tsare-tsarenmu yake da ƙa'idojinmu suke na karɓar wannan tallafin. Idan ka cike wannan ƙa'ida, to da izinin Ubangiji za mu tantance waɗanda suka kamata mu ba wa taimako daga cikin wanda suka buƙaci taimako a wurinmu. Za mu kuma sanar da su ne ranar Lahadi 1 ga watan 1 na sabuwar shekara cewa ga waɗanda suka cancanci mu ba wa taimako a wannan lokacin, la'alla kuɗi ne ko kuma abinci ko magani. Amma ƙa'idojin da za a bi wajen cike wannan ƙa'idar yana kan YouTube channel na Alhikima TV. Haka zalika ina amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa zan zo cikin garin Jimeta insha Allahu ranar 22 ga watan 12, zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 25 ga watan 12. Ina kuma sanar da al'ummar garin Mubi zan zo cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi ranar 26 ga watan 12, inda zan yi aiki na tsawon kwana 6 a cikin garin Mubi. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah ya ƙara taimakon mu akan manufofinmu na alkhairi, kuma duk wanda yake so mu bashi kyauta ta wannan gidauniya ta Alhikima ya tafi YouTube channel mai suna Alhikima TV ya duba sanarwar mu, zai ga ka'idojin da zai cika don mu taimaka masa. Kowaye kuma yana iya dacewa da wannan kyauta da wannan gidauniya ta maƙudan kuɗaɗe daga Alhikima insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu. Momi, ina kika je aka yi miki ƙunshi haka? Naga hannunki yana shirin ya fina wani da nake amarya.
To ai wannan lallai shine Rahi Gold. Dama baki san shi ba?
Kai, ni ban san shi ba, kin gani ba za a mun wannan ba, ki raka ni kawai inda kika je aka zana miki wannan lallan.
Assalamu alaikum.
Kai yaya, maza fa ba sa shigowa nan.
To ke ce kwa kin to da ki anguwa na da ba ni ne wani. Kai da Allah, ke ce amarya?
Ba ni bace, ga amaryar da.
Alhamdulillah, wallahi lallan ki mugun kyau.
Na gode.
Wallahi ina son ki.
Ni kake so ko kuma lallan nawa kake so?
Lallan ya kyau sai ya ƙara maki kyau. Kowace mace sarauniya ce idan har tana yin ado da lallan Rahi Golden. Za ka ga matarka ta fita daban kuma yana ɗaukar lokaci bai goge ba. Za a iya samun su a dukkanin kasuwannin da suke Kano da ma wajen Kano.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Ko da kuɗin kaɗan uwa sai na rawanka mata kun yi dandazo ga sabon tsari babban kamfanin ya zo kana wanda Umariya Global.
Ina ma'abota ganin sun yi ado gami da asan da asan da rangada rangadan kafet walau a gidajensu, masallatai, ofis ofis, otal otal, kayan ku ya tsinke a gindin kaba ga Umariya Global Carpets. Umariya Global Carpets na yin odar galla-gallan carpet na zamani kuma nagartattu daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Za ka samu carpet irin na ƙasashen Turkey, Istanbul, Paris, ga Super Laila da Super Isfahan da Super Bilkis da Sleek Carpet da Atlas Carpet da Royal Silk da History Carpet da Verona Carpet da Crown Carpet da Madrid Carpet ga kuma Grass Carpet. Domin gwangwaje kanku da kowane irin nau'in carpet, sai ku ziyarce mu a babban ofis ɗinmu na Umariya Global Carpet da ke lamba 2 IBB Way, Kantin Kwari Market, kusa da gidan rediyon Kano, ko kuma reshenmu da ke lamba 8 Muhammad Bidda Line, kasuwar Kofar Wambai, dukkaninsu a Kanon Dabo, Nigeria. Umariya Global Carpet, idan ana dara aka ce fidda uwa ake.
Talatu, yanzu dama ashe akwai irin wannan ranar? Ni ce ‘yata Sumayya za ta saya ma waɗannan sutura? Sumayya, wannan kaya ai sun yi yawa, wannan sutura ta yi yawa. Kai ko shugaban ƙaramar hukuma ba lalle ba ne ya mallaki irin waɗannan sutura.
Ni ma malam a taya ni godiya. Wayannan kayan haka ina zan kai su?
Ai wannan ma so mun taɓa ne ka fara sakawa tukun Abba.
Iya? Ina zan kai wannan saboda Allah saboda Annabi. Sumayya, ni da na rayu shekara 5 da kaya kala 3. A ni waɗannan sun ishe ni har abada ba sai an ƙara ba.
Baba, ai bayan wannan ma akwai wani abin alkhairin a waje.
Sutura?
Yanzu me ya rage a sutura? Jiga manyan riguna, ga huluna, ga takalma. Riƙa ya kalli kayan abinci. Me kuma ya rage ku yi mana a duniyan nan?
Baba, akwai wata suturar a waje. Kawai ba za mu iya shigo da ita ba ne shi yasa.
Motanka ne Baba Rabiu wanda ‘yarka ta saya maka. Ka ga kullum. Leƙa ka gani baba.
Ƙarya ne. Mafarki ne yake so ya wasa da hankalina.
Rabe ba mafarki ba ne, da gaske ne.
Haka mafarki yake yi. Yayi ta yaudara ka, yayi ta yaudara ka. Sai ka ga kamar gaske ne. Sai ka farka ka ga ashe ƙarya ne.
Baba Rabe, ba mafarki ba ne. Ka karɓi makullin ka shiga ka tuka ka gani.
Baba, ni ma da nake tsawar Sumayya da ta saya mun mota bai zama mafarki ba balle kai da kake mahaifinta.
Kai! Kai! Rukayya. Wallahi daraja ta da kima na bai kai haka a wajen Sumayya ba. Rukayya, ni Rabi na kuntata ma mahaifiyarta. Na tafi na batta cikin kunci da cikinta tare ne ta wata 9. Ta haife ta cikin wahala. Tare ne ta cikin wahala. Suka rayu cikin kunci da azaba. Duka a bayan idona. Dan Allah na cancanci wannan? Ban cancanci hukunci mai tsanani ba? Sumayya.
Haba baba, dan Allah tashi, dan girman Allah kar ka tsugunna, dan Allah.
Sumayya, dole in roƙe ki yafi ya ki yafe mani. Ku taya ni a roƙe ta. Na rantse da Allah idan wata ce ba Sumayya ba, ni kai na ganin ta wahala zai mani. Ku roƙe ta ta yafe mani.
Baba, ai ba a canza wa tuwo suna. Duk yanda na kuntaka maka, Allah sai ya bi maka hakkinka a matsayinka na mahaifina.
Wannan gaskiya ne. Allah na roƙe ka. Allah na roƙe ka ka nuna min 'ya'yan Sumayya ban mutu ba.
Amin. Amin.
Zan ba su kulawar da ban ba Sumayya tana ƙarama ba. Sai na ɗauke su na goya su a bayana.
Baba Rabe, sai kuma babbar suturar da Sumayya ta yi maka.
In dai kika ce min ga jirgin sama to zan ce ƙarya ne, mafarki na ne.
Sumayya ta ce da mahaifinta bai kamata ya ci gaba da zama a gidan haya ba. Ga hoton gidan da ta saya maka.
Labarina baya zama nawa in har ba kai tarihina.
Kai, na jima ban ga farin ciki ya ruɗe mutum irin na yau ba.
Ni fa in gaya miki, da aka bashi motar nan ko, na yi tunanin ko za a ce ba za a ba da wannan gidan yanzu ba, saboda gani ne kamar zai suma.
Sumayya. Ana ta magana kin yi shiru, yaya dai? Ba in ba mm.
Wallahi Rukayya, duk tunanin Aliyu nake yi da kuma wannan mutumin da yake ƙoƙarin haɗa ni faɗa da shi.
A'a. Sumayya, Aliyu ya san ba laifinki ba ne. Kuma Aliyu bai isa ya hana wani kawo miki sako ba.
Rukayya, Aliyu fa ya kasa fuskantar haka. Ɗazun fa da ya kira ni a waya ce min yi yanzu shi zai dinga kai ni wajen aiki kuma ya dinga ɗauko ni. To kin ga menene duk rashin yadda ya fara bayyana a ciki kenan.
Ya zama mijinki kenan. Ai ko a shari'a bai kamata yana yawo da ke duk inda zaki je ba. To ya bari mana sai an yi auren.
Za a yi auren ai, insha Allah. Ni babban burina yanzu kawai ya tafi neman lafiyar.
To ai ni ce wanda ya zai dinga kai ni wajen aiki sai na ɗauka ko ya fasa tafiyan ne, Rukayya.
Kin ga Sumayya, ba na tunanin cewa Aliyu zai watsa wa mahaifinsa ƙasa a ido. Dole sai ya yi tafiyar nan.
To shikenan.
Daddy, ni fa na yanke shawarar babu inda zan je gaskiya.
To shikenan. Sai ka tashi ka je tunda ni ban isa in sa kai ba. Tashi ka je.
Daddy, believe me, Daddy, suna so su raba ni da su make ne. Akwai wasu external forces da suke kawo mata hari muddin na san ina barin garin nan ba tare da lura ba. Wallahi su ba rabona ba ce.
Aliyu. Haba Aliyu. Me yasa kake yin haka? Ka riga ka yadda ka amince da maganan nan. An gama komai, an gama cike takardu, kuma yanzu ka zo ka ce wai ga zance ga magana?
Hajiya, ni fa gaskiya ni ba inda zan je gaskiya.
Na ce maka shi kenan, ka tashi ka je a ɗaura maka auren. Wani uban ya shige maka gaba, amma ba da sunana ba. Ka tashi ka je.
Daddy.
Ka tashi ka je mana! Duk ɗan yankan da kake ji, a nan ka ɗiba.
Haba Alhaji. Ka yi haƙuri. Ka bi abin nan a sannu a hankali.
Ha, wanne irin abu abu a hankali? Ni zai mai sakare? Ya je ya samu wani uban ya shige mishi gaba, amma ni ba ruwana. Bar abincin nan, ba zan ci ba yanzu.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Wannan cibiya tana albishir ga jama'ar garin Agadas masu albarka cewa ni Ibrahim Suleiman da kaina tare da tawagata za mu zo birnin Agadas domin ba da taimako na magungunan gargajiya a tsarin musulunci. Saboda haka jama'ar garin Agadas, maza da mata, yara da manya, a yi ƙoƙari a halicci wannan taro na gangami da zan yi domin ba da taimakon magunguna. Saboda haka duk wanda ke fama da wata matsala ko wata larura ko wata jinya ko mai daɗewarta, kai tsaye yana iya zuwa ya tozali da ni ranar 23 ga wannan wata na 11 da muke ciki, wato 23 Disamba. In Allah ya yarda zan yi aiki tsawon sati ɗaya nan ofishinmu da ke nan bayan Rimbo, daidai Rezo, kusa da masu sai da kayan mota. A nan za a yi wannan aiki. Saboda haka jama'a, a yi ƙoƙari a ribaci wannan zuwa nawa, saboda zuwa ne da ya sha bamban da sauran aikin da ake gudanarwa a cikin ofis na yau da kullum. Ranar 23 ga wannan wata, masu fama da matsala na jinnu, hawan jini, ciwon suga, matsala na sihiri ko wace irin larura, kana iya zuwa ka same ni in Allah ya yarda.
Annur Islamic Medicine Center muna da ingantattun kayan aiki na zamani domin kula da lafiyarku.
Jama'ar da suke tambaya akan maganin da ke magance matsalar istimna'i wanda cibiyar Annur ta samar shine wannan, wanda muke kiran shi masturbation cleanser kit, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta kankancewar gaba Ko saurin inzali ko ƙarancin sha'awa ko kuma rashin kuzari da mutum ke samu sakamakon wasa da al'aura ko kuma biyan buƙata. Wannan magani mallakin cibiyar Annur ne ita kaɗai. Saboda haka duk wanda zaka karɓa, ka tabbatar daga hannun jami'anmu na gari ka karɓa insha Allah. Jama'ar garin Agadas, muna nan muna dakon wannan rana, sai kun zo. A yi ƙoƙari a zo a sadu da ingantattun magunguna akan kowace irin matsala da yardar Allah subhanahu wataala.
Da kuma ka tutiya.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Baba Dan Audu. Baba Dan Audu.
A lokacin da al'amura suka cije maka, jefa ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kofinka. Nan da nan zaka ji kawuwar tsake kana mai annashuwa. An samar da su ne daga tsabtataccen ganyen shayi mai garɗi a baka da kuma ƙanshi da ke sanya nishaɗi. Gwangwaje kanka ko iyalinka da ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a gidajenku, wajen aiki ko kasuwanni domin samun nishaɗi a duk tsawon wuni. Ana samun ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kamfanin Asulfan Nigeria Limited ko a tuntuɓi dillalanmu.
Salam Black Tea wa ABC Black Tea ma fi mishkila.
ABC Black Tea da Salam Black Tea kamfanin Asulfan Tea Nigeria Limited ke yinsa.
Hello?
Hello, Rabe?
Salamu alaikum.
Kana ina?
Dan Audu, ka fito ne?
Na fito wallahi, gani nan ma a cikin gari ta wajen ina jin ko wajen masu yan wanke kafe ɗin nan ne. Ina da la ilaha illallah. Wayo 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 kuɗi na.
Hello? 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 Dan Audu! Dan Audu!
Na shiga ku la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jama'a sun tafi da kuɗi na. Wallahi baba sun tafi kuɗi na. Sun tafi da kuɗi na. Gaba ɗaya garatuti na sun kwaci. La ilaha illallah. Baba, la ilaha illallah. Baba, sun tafi da kuɗi na malam.
Dan Audu, me ya faru ne? Da ya kai mun bayani mana. Ina jin ka. Dan Audu.
Sun tafi da kuɗi na. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wayyo.
Ina ya samu kuɗi to da fitowar shi wanda yake gidan yari? Hello? Hello?
Dan Allah, dan annabi malam ka taimaka mun. Ka taimaka mun dan Allah mu bi mutanen nan. Wallahi in na ga su zan iya gane su.
Mutanen da suka yi nisa yanzu ta ina za mu gan su, mutanen da suke akan mashin? Tab, ai yanzu shawarar da zan baka kawai ka kai rahoto gurin 'yan sanda.
Rahoto? To Allah ko ya kai rahoto a banza. Da haka mai irin satan nan kwanakin baya na kai gurin 'yan sanda. Bacin na biya kuɗin takarda, kuɗin bairo, maganar da nake mara yanzu babu kayan ba alamar su. Mu buga ma mu tafi kawai wannan mu ba ta lokaci
Allah yi. Ka taimaka min dan Allah. La ilaha illallah.
Kawai ka kai gurin 'yan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Madar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rabe, Rabe, dan kana ina, dan Allah dan annabi ka zo nan. Gurin da ne maka kwatance.
Idan amarya ta shigo, ni ya kamata in zama direban ta sannan dinga ba ta tsaro duk inda za ta.
Shut up your mouth please da Allah. Kai to ni zaman me nake da ba zan bar wani katon banza kamar kama ya riƙa tuka min mata a mota? To ni aikin me nake, me amfanin auren ba zan ja mata na a mota ba?
Haka ne. Sorry shugaba, yanzu ina muka yi ne?
Za mu je ofisin sarkin waƙa.
Ok, can inda suke buga waƙa kenan.
Ƙwarai ma kuwa.
Aliyu, Wai me riba ka idan baka ji maganan iyayenka ba? Ka dai san cewa dai idan bai yadda ba auren nan ba za a ɗaura shi ba ko?
Ai aure dole a ɗaura shi saboda ai raya sunan ma'aiki zan yi. Sannan kuma ni babu yadda za yi in bar ki a garin nan ba tare da an ɗaura mana aure ba wallahi. In yi tafiya ba zai yi ba, ba inda za ni wallahi.
Aliyu, wai baka yarda da ni ba ne?
Kwarai ma kuwa, in dai akan ki ne ban yadda da kowa ba wallahi. Garan gaya miki gaskiya.
Shikenan.
Ana magana kina wani wai kaza kaza kaza. Haba.
Yalla bai.
A'a. Rabe?
Oga?
Wai kai ne a nan?
Dawa kake tsammani?
Gaskiya ne.
Shigo mu je ka rabu da ranar nan.
To. To.
Bismillah. Oga? Kai, barka da zuwa. Ah, yalla bai, ya ka kashe waƙar?
Banni kaji. Ni yanzu ba ta kaɗa kaɗan nan nake ba. Kiɗa dai kam ka san ni ko lokacin da muka yi yayin zuwa hira gidan Suli, ka san harka ta ce.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ba ta tashi nake.
Wannan gaskiya ne. Ni kaina yanzu burina in sai littattafan ilimi in koma gaban malam in ci gaba da neman karatu.
Hala tuƙi ka samu a wani gidan ko?
Tuƙi? Ka taɓa ganin direba da babbar riga? Yallaɓai? Wuce nan mana, bare ina uban Sumayya.
Ina ka samu wannan canjin? Waye canza ka haka?
‘Yata Sumayya.
Lalle haihuwa ta yi rana, Rabi.
Kai dai bari, Oga ɗan Audu. Sumayya ta maida ni kamar wani sarki wallahi.
Eh?
Wallahi.
Wai ba haka ba, ina labarin surukinka ne?
Na'am. Allah sarki, Allah ɗan gaske?
Eh.
Mutumin kirki. Bawan Allah yana nan, mutum ne mai mutunci. Sai dai ya haifi sakare wallahi. Wato in bacin darajar ubansa ba yadda za a yi auri Sumayya.
To wai kai baka zuwa wajensa ne kana gaishe shi?
Ƙwarai kuwa muna mutunci da shi sosai. Don ko jiya ma na so in je in gaishe shi.
Bai kamata yana ganin ka kai kaɗai fa, Rabi.
Gaskiya.
Allah kuwa kamata yayi mu je ka gabatar mishi da amininka. Dan ya san kai ma din ai kai ma kana da mutane.
Gaskiya ne. To
Daga sama ka faɗo?
a'a Oga ɗan Audu, ka bari sai ka huta gobe mu je.
Yanzu ya kamata mu je saboda kai shi kansa a zuciyarsa na san yanzu yana nan yana ta tunanin me isan ya yake ganin ka babu aboki, ba makwabci, ba wani dangi, kuma ana maganar aure.
Wannan gaskiya ne. To shikenan ba damuwa. Amma yanzu ina ka sauka?
To ka san dai matata ɗaya ce a garin nan, kuma ka san dai ban isa je wurin ta ba, ba wani guri da na sauka tukuna.
To babu matsala, ai ba za mu ji kunya ba. Ina ga kawai sai ka tare a gidan da na tashi.
Eh?
Saboda gidan da na tashi muna da sauran wata 5. Da gado da katifa, Sumayya ta ce kan mu ɗauki komai. Saboda duk gidan da aka sai mana, an sai mana komai sabo.
Masha Allah.
Eh.
Gaskiya na gode amini na.
A ba komai.
Ma fi mishkila.
Da ka ce babban abokinka ne.
Ai ni na wuce aboki ranka ya daɗe. Sai dai ka ce amini. Eh, ai wato ba abin da muke ɓoye wa juna tsakanin ni da shi, ka gan shi nan. Wallahi tun fa muna samari ranka ya daɗe.
Haka dai. Wallahi zuwan sa ne na ce bara mu zo mu gaishe ka kuma sai in nuna mashi sirikina.
Wallahi.
Ai kun kyauta gaskiya, na ji daɗin wannan ziyara ƙwarai da gaske. Mutumin ka dai yana ta ba mu ciwon kai a gida.
Domin last time sai da ya ɓata wa kowa rai a gidan nan game da tafiyarsa. Shi ba zai tafi ba sai an ɗaura aure, sannan in ya je kuma ba zama zai yi ba, na san gudowa zai saboda akwai mata.
Kai, yaro dai, yaro dai. To, Alhaji, haka za a yi ta haƙuri, a yi ta rarrashi, ana lallami.
To wannan lallashi da lallami ne ban yi wa Aliyu ba.
Gaskiya ina bakin ƙoƙari. Ina bakin ƙoƙari.
To ni a tawa shawarar ba. Da sai in ce a yi wa yaro abin da yake so mana. Ko ba haka ba, a ɗaura masa auren nan ya bar matarsa a gida sai je idawo ya samu a basa.
A'a, a'a, wa kake da suna?
Ɗan Audu.
Ɗan Audu. Ai hakan ba zai yiwu ba. Saboda akwai wata 4 da zai zauna a can bayan an mishi wannan aikin. To tsoron da muke yin yana can, matuƙar yana da mata ba zai zauna yi wannan wata 4 ba, sai ya dawo, sai ya gudu.
Gaskiya ne.
Ai ya taɓa yi.
Ai ina ga Alhaji tun da mun gaishe ka. Bari mu zo mu koma. Ɗan Audu.
To na gode ƙwarai da gaske, Malam Rabi'u, na ji daɗi, amma babu wata damuwa ko?
A wallahi. Alhaji, babu wata matsala.
Babu ko? Yawwa, to shi ke.
Ai ni da kai sai dai godiya.
Allah sarki.
Sai fatan alkhairi. Irin wannan hidima da aka yi mani.
Na'am.
Ka dubi lalura yarinyar nan yadda aka ɗauke.
To na gode ƙwarai da gaske.
Sannan aka kuma kama ta aka rungume za a sanya ta cikin gida. Ai wannan kaɗai ma ya ishe
Allah sarki. To ai Malam Rabi'u, wani abu da baka sani ba. Ba ko Aliyu zai aure ta ko ba zai aure ta ba, ai ta zama 'yata.
Allahu akbar.
Kuma zan iya aurar da ita.
Allahu akbar. Kai Alhaji, Allah ya ninka sutura.
Amin amin.
Dan Audu, tashi mu je.
Na'am.
Eh.
To Alhaji, za mu tafi.
Na'am. To shi kenan.
Eh.
Dan Audu.
Masha Allah.
Adalla.
Wuce mu je da Allah.
To.
Eh, wuce wuce. Eh.
Masha Allah.
Masha Allah. Alhaji.
Na'am.
To sai kuma gani na gaba. Insha Allah.
To shi kenan. Na gode da ziyara.
Eh, eh.
Shikenan Alhaji, mun gode.
Masha Allah.
Tashi mu je Dan Audu.
Yau to labar ɗin nan ne yana da daɗi, yana da garɗi.
Eh, a ɗauki ɗauki ɗauki, eh.
Eh, a'a, aida.
Rufai da kenan.
To ba kuma ma sai masha a hanya ko?
Eh, ba komai, shikenan.
To babu damuwa.
To na fa gode. Ai zai amfani can abin nan, eh.
Eh, Rufai da kenan ai.
Eh, to mu je mu je wuce mu je.
To. To Alhaji, na dai baka lafiya.
To shi kenan. To madalla.
Madalla. Ta nan muka shigo ko?
Alhaji, na gode fa. Mu je, eh, nan mu je mu je.
Ta nan muka shigo ai ko?
Allah ya taimake
Sakatariya ta mu. Sarki ya shigo kuwa?
Wallahi bai shigo ba.
Okay.
Ke ma na zata sai gobe da na ga rana ta yi baki zo ba.
Wala ina da aikin da zan ƙarasa, shi sa na zo in ƙarasa.
Ango ango, sannu da zuwa.
Thank you.
Mu je.
Ok, bari in ɗauko maka
Okay.
Kai. Kai, amma Rabi baka yi ba. Wallahi. Wai mutum i tambaye ka akwai matsala. Wai ka buɗi baki ka ce shi baka da matsala, Rabi?
To, ɗan Audu, ina matsalar take? Kai kaga alamun akwai wata matsala a gona?
Yanzu in ga
Ni ban da wata matsala wallahi.
Amma tsakaninka da Allah ban gaya maka cewa yaran nan sun wabce min kuɗi ba. Naira 500,000 fa aka wuta a hannuna wannan Rabi. Yan kuɗin su kuma dama su ne yan kuɗin da nake so in samu in kama yar haya. Amma duk da haka yanzu saboda Allah Rabi, matsala ta ba taka bace.
Matsalar ka tawa ce ɗan Audu. Sannan na ɗauki nauyinta. Akwai gida da na ce zan baka ka zauna. Ga suturu da Sumayya ta ɗinka min, zan ɗauki kusan uku ko huɗu in baka ka sanya. In danƙi wasu 'yan kuɗi in miƙa maka ka samu abin tusarrafi. Ba mun magance wannan matsalar ba? Haba ɗan Audu, mu ba sai mun je wallahi mun kai mu wani kukanmu ba, mu tona wa cikin mu asiri. Yanzu ɗan Audu, in ba mu yi hankali ba duk gwagwarmayar da muka yi ba kawo yanzu, yaushe za mu yi hankali? A dan Allah kar mu je mu zubar wa kanmu da mutunci ko mai gani? Yawwa, yawwa ɗan Audu.
Sauke ni.
Eh?
Na ce ka sauke ni, kai tsaya zan sauka.
Ina za ka?
Wani nake so na manta, ina so zan je in ga wani ne.
Ɗan Audu, to mu je gida ka ci abinci tukuna, sai ka tafi.
Ka sauke ni, in na gama zan kira ka.
To shi Gashi.
Ka sauke ni don Allah.
Allah ya baka haƙuri. Bari in sauke ka. Ya haƙuri.
Ka sa su gina don Allah. A'a.
Ya haƙuri.
Akwai wani abu ne? Ranki daɗe, dama sako aka kawo miki. Shine nace na faɗa miki kafin ki kira ki tambaya.
Sako kuma daga ina?
Dama masu tura saƙonni ne suka kawo. Na ma san. Eh. Wow, ranki daɗe. Diamond ring ne fa.
Waye kawo wannan saƙon?
Ina zan sani ni 'yan labai.
Waye kawo wannan saƙon?
Wallahi ni ban sani ba.
Waye kawo wannan saƙon? Ana miki magana kin yi shiru.
Wallahi ni ban sani ba.
Haba Aliyu.
Babu ruwanki. Babu ruwanki, dole in gane koma wani munafiki ne wannan. Kowaye sai na ga ƙarshen wannan, koma wani munafiki ne wannan. Get out of my sight! Yau babu wanda ya isa ya fita daga cikin ofisin nan face kun gaya mun waye ya kawo wannan saƙon. Ina dai gaya muku.
Da Allah ka to wai kai gidanku ne?
Kuma nan login ne kawai da aka zo ka wuce haka.
Kai, kai, kai ka sake ni mana.
Ala.
A'a.
Ha, ƙyale shi mana, baka san shi ba ne? Ai yanzu suka fita shi da Mara Rabiu ko?
Ba rashin kunya bace ta yaran zai zo.
Eh, a ina gajiya, lafiya kalau, lafiya alhamdulillah, madalla.
Allah taimake ka. Allah ta lafiya kalau ranka lafiya lau. Masha Allah. To ikon Allah.
Ya na gan kai ɗai lafiya dai Mara Rabiu ko?
A lafiya, lafiya kalau. Ma Rabe yana nan lafiya kalau, shine ma ya turo ni.
To, eh, ya turo ka?
Eh, eh.
To amma me yasa Mara Rabiu ba zai iya zuwa ya gaya min abu ni da shi ba, sai ya turo ka kai ɗaya?
A ranka ya daɗe, ai baka sani ba ne.
Eh,
Wallahi ba ƙaramin kwarjini Allah ya baku ba.
no.
Wallahi ba duk mutum zai iya kallon fuskar ku ya gaya muku maganar da take cikinsa ba, saboda irin kwarjini da ɗaukaka da Allah ya baku.
Eh.
Ballanta nema a ce magana ta shafi irin dattaku da yakana. Kai, ba duki iya gaya muku ita ba wallahi.
Haka ne.
Eh.
To menene?
To, amma dai shirin zaune ya fi na tsaye ranka da ne.
Haka ko?
Eh, da su samu ne sai mu dan nemi guri mu zauna sai ka ji bayanin.
Maganar gaskiya sauri nake ɗan Audu, amma bari in ba da lokaci mu je in ji abin da ke tafi da kai. Kai kashe motar.
Masha Allah.
Kashe mu je in je.
Masha Allah. To lafiya. Hajin Allah. Yawwa kai sai ah ashe kama kaga wani shi ma nan direba direba. Allahu akbar.
Bismillah.
Kai Alhaji sannu da ƙoƙari.
Yawwa.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka. Sai cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsalar sanyin infection tare da sanyin ƙashi da kuma sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Ina masu fama da matsalar low sperm count, wato tsinkewar maniyyi ko karancinsa
tare da saurin inzali.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ba da ka take ba da magungunanta ba, tana da ƙwararru waɗanda suke amfani da ilimi wurin binciko irin magungunan da ya dace da abin da yake damun ku.
Ina masu fama da matsalar hypertension, wato ciwon hawan jini, ko hepatitis type A, type B ko type C, wato ciwon hanta.
Ina masu fama da matsalar cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV.
Ko matsalar rashin haihuwa. Mun ba da magani kuma an rabu da wannan matsalar gabaki ɗaya insha Allah. Ina mata masu ciwon fibroid wanda yake hana su haihuwa. Muna ba da magungunan su gabaki ɗaya a warke daga cutar insha Allah.
Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da warware matsalolin cututtukanku.
A jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, kusa da Dangote Siminti, cikin Uwar Sauro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri muna nan a Lagos Street, kafin Junction in Lagos House, fuskar Forest Street, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi muna nan a babban hanyar Ahmadu Bello Way, gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. A jamhuriyar Niger muna nan a Duso, tsohon Canal Truwa STV, Line Rainfall de Ramol. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jihar Taraba Jalingo. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ranar 8 ga watan 12 har zuwa sabon shekara a ofis namu da ke kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block AA Rono a saman Beni. Za ku iya zuwa ku zo ku karɓa kati insha Allah. Wannan shine account namu na kamfaninmu, kuma muna iya tura magani a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi, kamar sanyin jiki ko sanyin ƙashi tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko kaikayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin matsalolin jinnu, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Jama'a mu sani, ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya haɗa mata da magani. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, a Baganaram, daidai junction na gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shayi Plaza, shago mai namba 85 saman Beni. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road cikin Wadata Plaza. Sannan muna tura magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukan waɗannan lambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Haba masoyiyata, me yasa kike min rowa fuskar da ta riga ta zama mallaki na?
Kin ji amarya.
Me kike kallo ne?
Kyakkyawar fuskar ka nake kallo.
Babu abin da zaki ce min Aisha. Kin riga da kin cuce ni.
Dan Allah ya Mubaraka ya haƙuri. Ba a san raina hakan ya faru ba.
Aisha bata gaya maka dukkan labarin abin da ya faru ba tun kafin auren ku?
Daina kuka da Allah daure. Mene yasa
Aisha, ni dan uwanki da mahaifina da mahaifinki uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Haƙuri ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so dace kin saba. Ki haƙuri kin ji amarya.
Ta zuciyar ta riga ta cutu.
Ba a fushi da abin da Allah ya kaddara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shuɓumaji.
Kajiyar iska sai ka ce gidan malamai.
Babanta ma mutuwa ya huta. Kisan da zan miki mummunan kisa zan miki.
Yanzu Musi za ka iya kashe ni da hannayen nan naka?
Ni da nake a matsayin barista a kama ni da hannu dumu-dumu.
To barista da harkar ta kudu ba shi da ba ce.
Shirin Amarya zai fara zuwar muku ne a ranar Alhamis 5 ga watan Januwari a YouTube channel ɗinmu mai suna Kani Play.
Tuba yakan tsamo mutum daga wuta zuwa aljanna.
Ni na riga na sallama.
Bisa alamu ƙoƙari yake ya ɓuya. So dole ne mu sa shi under tracking duk inda yake mu nemo shi.
Amma tun a ofis ɗina na ce muku ɗaya mai account ɗin yana raye.
Wannan ce ta sa muka so mu keɓe da ke domin mu fahimci juna.
Ina so ku yi amfani da ƙwarewar ku ka ku yi touching ɗin mutum ya ansa laifin da ba shi ya aikata ba.
Ni ma kun shigo ku kama ni. To gani, ku kama ni.
Me ƴata ta yi kuke son tafiya da ita?
Muna bincike ne.
Ba za ka fitar da ita zuwa ko ina ba.
Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare.
Ya tsaya a ce kawai da gajiya an ɗauki mace an kai maka gidanka kuma a ce wai an wayi gari ba a ganta ba san mai ta shiga ba.
Anya ko gidan nan ba a buɗe shi ba?
Ya kamata a je kafafen yaɗa labarai don a yaɗa irin wannan abun ma akan dace a kansa.
Wallahi in dai Hindu ta mana kuskure, billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kashe ta.
Babu wani kuskure, magana kuma yanzu aka fara yin.
Na shiga uku. Jama'a ku taimaka min dan Allah.
Da kuka kin ya amarya. Labarina, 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 labari, labarina, labari,